Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 12 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Cikin haka ne Malam Ado ya kwanta larura wadda ashe ba ta tashi ba ce. Aisha ita take jinyar shi lokacin tana shekaru 12, ta fara girma. Da cutar ta yi tsanani suka nufa asibiti. Dogon Bafulatani kyakkyawan gaske mai kimanin shekaru 25 yana aiki a nan asibitin. Amma ba likita bane, practical ya zo yi a asibitin. Suna taimakawa likitoci sosai. Aminu sunan shi, yana da kirki da son mutane. A nan Allah ya haɗa shi da Aisha. Aiko ya ce ya ga matar aure. Da yake a tashin hankali inda take sa bata kula da lamarin Aminu da Aisha ba, har aka sallami baba daga asibitin. Bayan kwana 2 da daddare inna na kuka tana roƙar gafararsa akan abin da ta yi ta shuka mai. Babu bata lokaci ya ce ya yafe mata, dama shi bai riƙe ta ba. A daren kuma Allah ya karɓi ran shi. Allah sarki, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya dandana dacin mutuwa. Yau dai Ado ya tafi ya bar inna da dogon burin rayuwa. Kuka inna da Aisha suke suna tumami abin tausayi. Inna nan ta yi ta faɗin halin kirkin malam, dama sai bayan babu kai kake gane waye mutum. Sai bayan babu mutum ake gane waye shi. Abu kamar wasa inna ta sanyi babu wannan faɗan. Sai dai mai ranar 7 da yan uwan Ado da mahaifansa suka ce za su tafi da su bici a rufe gidan. Ranar ta koma har fibarta domin cin mutunci ta bi su da shi fasali fasali haka suka tafi. Ta zage su tas. Wanda shine dalilin da yasa suka ce ta je ta riƙe Aisha, sun janye daga kansu. Wanda hakan shine ya zamo dangin Ado ba su ƙara zuwa inda inna take ba. Dama bata taba zuwa ba can tunda Ado ya aure ta, domin kuwa ba ta ganin kimarsu balle ma ta je ta gaishe su. Kuma aka haifa Aisha, idan baban zai je sai ya ɗauki yarsa su je can ta gaisa da dangi. Yanzu kuwa tunda babu mahaifin nata, Aisha ta san innan ba za ta bata ta je ba. Haka inna Habiba suka ci gaba da zama da Aisha har zuwa lokacin da ta kammala ta kaba. Lokacin Aisha na fita makaranta allo. Wani lokacin a nan za su haɗu da Aminu su gaisa, saboda shi inda yake da zama a nan wajen sabon titin Mandawari ne. Ko da wasa Aisha bata ce mai ya zo gidansu ba. Za dai su haɗu a nan inda zai tafi aiki su gaisa, saboda Aminu ba ɗan Kano bane, ɗan Gombe ne. Karatu ya kashi Kano, bai da dangi ko ɗaya a nan sai abokinsa Usman, wanda yake kamar ƙani ne a wajen shi. Domin Aminu ya girme wa Usman nesa ba kusa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta kulla tsakaninsu, har yana cewa zai zo gida ya mai na bayanin kanshi, amma babu Aisha ta yarda saboda sanin halin mahaifiyarta. Ta san ta ji Aminu ba ma'aikaci bane, tabbas ba za ta bari ya aure ta ba. Wannan dalili yasa bata ma bar shi ya je gaisuwa ba, duk da irin bakin nacin da yake mata. Haka rayuwa ce ta tafiya, wanda yanzu haka Aisha tana kan shekaru 14. Sun ɗauki kusan shekaru 2 suna soyayyar ɓoye da Aminu, saboda halin inna ga shar Aminu ya kammala karatun shi. Dama lokacin yana gaɓar ƙarshe ne. Yanzu haka zaman jiran result da ke yi sai ya tafi garin su. Kuma cikin wannan lokacin ya kafa wa Aisha nacin sai ya je ya gaisa da inna, saboda yana son auren Aisha ba da wasa yake ba. Babu yanda Aisha ba ta yi ba domin hana Aminu zuwa, amma sai ya ce mata shi fa so yake mata ba na ƙarya ba, ya zama dole ya je su gaisa. Sai dai inda wani abun take ɓoye mai, tana da wanda take so. Tsananin kunya ce ta ce mai ga halin mahaifiyarta, shi yasa bata ce mai komai ba. Haka suka sanya ranar da zai je wajen inna, wanda ta kama ranar Juma'a ne, saboda inna ta samu aiki a nan makarantar BUK, tana share-share wanda ake bata albashinta, wanda ta samu hanya wajen wata ƙawarta da ta nan kusa da su. Wannan aikin da ta samu shine ya ƙara ɗora inna dogon buri a ranta, saboda yadda ta ga malaman BUK da ɗalibai yanda suke taku ɗaiɗai cike da boko tare da wadata. Wannan yasa ta ce ita ma Aisha ba za ta auri jahili talaka ba. Idan ta fita aiki 8 sai 2 take dawowa. Babu abin da take da albashinta sai aikin siyo Aisha kayan ado, saboda ta ce tana kwalliya tana zaga titi ko Allah zai sa ta fantsamo wani babban mai kuɗin. Inna fa sai ta kici ta kisha wa Aisha ɗinkin da duk yaran unguwar ba su da irin shi, duk dan wani ya ce yana son ta.
Amma abin mamaki, so ɗaya ta wani ɗan garuwa ya taɓa biyo ta tun bayan korar wannan ɗan ƙanwar Adan da ta yi. Shi ma mai ruwan da ya biyo Aisha da ƙyar ya sha a wajen inna, domin kuwa uban shi ya sha zagi sosai. Yau tun magarba Aisha ta kwalliya, ta zuba uban turare, tana zuba ƙamshi. Ta ɗauko kayanta na ƙasan akwati ta saka. Tunda take ɗauri inna ta tsira mata idanuwa, ta so mai mata kirarin faran mace alkyabban mata. Matar sarki ko gwamna. Murmushi Aisha ta sannan ta wuce ta je ta yi sallah. Sannan ta dawo gaban inna ta zauna, ta ma rasa yadda za ta yi ta ce wa inna Aminu zai zo dan tsananin kunya irin tata. To maza yanzu an fito daga masallaci ki fita zuwa babban titi, ki dawo ki gyara taku sosai. Ki tabbata kin bi ta hanyar manyan gidajen nan, ko Allah zai sa mu dace. Da kallon mamaki Aisha ta bi inna kafin ta ce, "Inna, akwai bakon da zai zo gaishe shi, kar na zai zo gaishe ki, kar na fita ya zo kuma bana nan." Wace baki te kafin ta ce, "To masha Allah, bari na fara gyara kada na je ko dan siyasa ne. Mu raina kanmu, bari ya zo mu gani in za mu je da shi. In bai yi ba kuma akwai wani mutum da ke ban kuɗi kyauta kullum idan zan tafi aiki. Gidansa na can gaba, to zan je wajensa. Idan ni yake so to ga ni ya aure ni, idan ba ni yake so ba kuma ga ki sai ya aure ki ko?" Wanshe dariya Aisha ta tana mamakin halin mahaifiyar ta, wani lokacin inna kamar me idan ta magana, amma bata ce komai ba, ta miƙe ta mata sallama ta fita can ƙofar gida domin taro Aminu, saboda ya gaya mata lokacin zuwansa. Wannan lokacin kuma waya sai wane da wane suke da ita. Sosai na Habiba ta gyara, ta ci ado har da turare, ta shimfiɗa tabarma ta zauna tana jiran baki. Lokaci kaɗan Aisha suka shigo da Aminu bayan ta yi musu jagora. Tun daga nesa inna ke kallon sa Aminu tana taɓe baki har da haska su da fitilar wanda ke hannunta. Gaisawa suka yi, ta amsa da ke kafin ta ce, "Ke kuma ina kika samu waɗannan sun ci malin malin kamar 'yan farauta? To samari, da me kuka zo?" Ta faɗa kamar wata lauya a kotu. Da sauri Aisha ta yi ɗaki tana mai jin takaicin halin inna, amma da abin da suke tana jin su. Usman ne ya ɗago kai ya dube ta sannan ya ce, "Abokina sunan shi Amina, haifaffen garin Gombe ne, karatu ya kawo shi Kano inda muka haɗa nan School of Nursing. Duk da ya girme ni, amma hakan bai sa min yin abota ba. Domin Aminu mutum ne mai hazaka, yana taimako sosai wajen bitar karatu, wanda a daɗin hakan yasa nake ce mai yayana, shi kuma yake ce min ƙaninsa. Yanzu haka yana gidan mu a nan sabon titin Mandawari, muna zaune a shago ɗaya. Ya gamu da Aisha a wajen aikin mu cikin asibitin Aminu Kano inda aka kai babanta da bai da lafiya. Cikin hukuncin Allah soyayya ta kullar musu, kuma shi aure yake santa, in babu damuwa zai turo mahaifansa sai su yi magana aure ya tafi da ita Gombe in ya aure ta." Washe baki inna ta yi jin an ce aikin asibiti, lalle wasu masu kuɗin ba sa nuna a kansu. Kafin ta ce, To likita, sannunku. Aisha, ba za ki kawo musu ruwa ba ne?" Ta kwalla mata kira kafin ta kuma cewa, "To duk babu komai. Ai ko gobe ma ya turo iyayensa babu damuwa insha Allahu. Insha Allahu yanda na ganka na san ba za a samu wata matsala ba." Ta faɗa tana mai ji kamar ta miƙe ta ta rawa saboda ta san yadda likitoci ke samun kuɗi. "Ina ai ba mu samu aikin ba tukunna, mun dai yi karatu, amma babu wata matsala, idan ya aure ta babu abin da ba zai mata ba. Kin san haka aure ba a ƙarya, mun yi practical ne a asibitin, shine dalilin da ya samu kare da Aisha a can." Usman ya faɗa kansa tsaye. Ai Habiba na jin haka ta hau bala'i, nan da nan ta rufe idanuwa ta zuba musu tijara kala kala. "Kai ba ƙauyen ba Fulatani, ka je ka nemo kuɗi. Ka je ka nemo mazan kuɗi ba mata ba in kana son auren Aisha. Shegen banza, haka kawai ka aure ta ka kai min ita wani gari ta ta casa tana surfi a banza. Kai ku tashi ku bar mini gidana. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. A bar min gidana." Aisha kam ranar inna bata gane kanta ba, domin kuka ce ta mata wanda har ya saka ta zazzaɓi. Dole ta sa inna danganawa da gidan wani malami da safe akan ya mata bincike ko Amina asiri ya mata. Yarta ya ma yarta shi ko dan gidan uban waye da zai zo ya mata asiri, to ko waye za ta karya asiri da Aminu ya mata, domin kuwa ba za ta yarda ba. Kuwa nan malam ya wuce rara mata ƙarya ya ce asiri ya mata, sai da ya caje ta 5,000 ya haɗo mata turarruka da magunguna. Haka ta zo ta bankawa Aisha wanda idanun Aisha ya ja Ya tashi da ciwo ɗaya da ya firgita Inna. Tsayin kwana 3 ana gurmi dan Aisha ko abinci mata gici sai kuka, kamar yadda shi ma Aminin yake can yake ta aikin kuka. Usman yana lallashin sa. Kawar Innan Habiba mai suna Hansatu ita ta zo har gida. Ganin yadda Aisha take kunci yasa ta ma Inna faɗa, ta ce mata, "Habiba, yarki mai tarbiyya, kar fa ki je a garin neman gira ki rasa idanuwa." Budar bakin Inna sai ta ce ma Hansatu, ai ta sha kurminta, wannan mutumin da ke bata kyautar kuɗi, ta yi mishi magana ya ce baya son ta, amma zai zo ya ga yarta. Yau in ta masa zai aura, kin ga kakata ta yanke saka. Don Aisha tana jin su kuma tana mamakin kwaɗayin uwarta, wanda Hausawa ke cewa mabuɗin wahala. Hansatu da mamakin halin Habiba ta bar gidan. A daren kuma wannan mutumin ya zo gidan domin ganin Aisha. Da duka da komai Habiba ta sanya Aisha ta kintsa cikin kaya masu kyau, ta gyara ta tsaf. Ana kiran sallar isha'i wannan mutumin ya karaso, wanda sai da Habiba da kanta ta je ta zo da shi cikin gidan. Ta mishi shimfiɗa ya zauna, ta kawo mishi ruwa. Sannan ta miƙe ta kira mai Aisha wadda ta ci kuka ta goshi. Hankalin Aisha bai tashi ba sai da ta ga kirɓeɓen mutumin da ya zo wajenta, wanda tumbin shi kaɗai zai iya hallaka ta. Sannan haifa zai haife ta, baki ne sosai, yana da jin idanuwa kamar gauta. Tunda ta je ta kasa da kanta, maganar duniya ya mata ta ƙi ta mai magana. Shi ko mutum ya ga ƴar ƙaramar yarinya farar fata, ya ta zuba har da ƙoƙarin kama hannunta. Abin da Aminu bai taɓa yi mata ba kenan, don haka a guje ta bar mai wajen ta ɗaki tana faman zaro idanuwa. Da sauri Inna ta fito tana tambayar ta lafiya. "Inna, hannuna fa yake shirin taɓa min, ɗan iska ne wallahi, tsohon banza ne," Aisha ta faɗa tana kuka. Amma saboda tsabar son abin duniya haka Inna ta hau bala'i tana ko me zai mata, tunda ita zai aura ai ba komai ba ne. Haka ta miƙe ta fita tana ba bakon haƙuri, wanda ya ce ba komai, ai Aisha yarinya ce. Sannan ya ɗauko kuɗi masu kauri ya ba Inna. Ta amsa hannu yana rawa, suka yi sallama ya tafi. Ranar Inna kasa bacci ce saboda tsananin faɗan da ta ma Aisha, har da cewa ta ga samu za ta jawo mata tsiya. To fa abu kamar wasa, wannan mutum mai suna Alhaji Dauda ya mayar da gidan Inna gidan zuwa, wanda har ya ja unguwa suka fara ƙananan maganganu. Uwa uba kuma ya ɗauke wa Inna komai, domin kuɗi ba abin damuwa ba ne a wajen shi. Ta ɓangaren Aisha kuwa ta tsangwami kanta, duk ta bi ta rame ta fige. Ga ciwon ciki da ya saka ta a gaba. A cikin wannan yanayin ne girma ya zo mata, wanda ta dinga kuka. Inna kuwa buɗa ta sa ta da cewa a daidai kenan tana aurar da ita gidan Alhaji Dauda za ta kawo mata jika, domin kuwa a lokacin ta fara al'ada. A wannan lokacin kuma Inna ta samo dattijai masu gadin makarantar da take shara suka amshi kuɗin auren Dauda da Aisha, wanda bata nemi danginta ba, haka zalika bata nemi dangin Ado a cikin auren ba. Kaɗai take kiɗanta take rawarta. Shirin aure ya kan kama ba tare da ta san waye Dauda ba, bata san iyayen shi ba, bata san sana'ar shi ba. Wannan lokacin Hansatu ta zo take mata nasiha. Kafin ta auren Aisha ta fara bincikar waye Dauda, saboda ko gidan da yake fitowa yana ba ta kuɗi na hanyar makaranta da take zuwa, ashe babu mata a cikin gidan shi, shi kaɗai ne da masu gadin sa. Budar bakin Inna sai ta ce Hansatu hasada take mata, saboda haka daga ranar babu ita babu ita. Haka suka yi rabuwar babu daɗi. Na Hansatu ta tafi, Inna kuwa ta hau faɗa tana bala'i tana mita. Aisha kam da kallo take bin Inna, domin ita maganganun jama'a ma ya fi ɗaga mata hankali. Ana cewa Inna za ta sayar da ita saboda son abun duniya, shi yasa aka saka ma gidan Habiba gidan idon kuɗi. Biki sauran sati ɗaya an kawo kayan aure, Aisha ta fita sayo kayan miya, suka haɗu da Aminu yana raba bayan layi. Kamar dama jiran ta yake, dama tun da haka ta faru baya zuwa, sai dai ya zo layin ya buya. In ta fito sai su haɗu. Yanda Aisha ta ga Aminu shi ya firgita ta, domin duk ya rame ya duhu. Abin al'ajabi, kuka wiwi Aminu ya sa mata yana roƙonta don Allah kada ta yi aure, ta rabu da shi. Ita ma kukan ta sa mai, aka rasa waye zai rarrashi wani. Tabbas duk rashin imanin ka ka ga Aminu da Aisha sai ka tausaya musu. Gabaki ɗaya sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Sun jima suna kuka kafin Aminu ya duba Aisha ce mata, "Aisha, kina da ƙarancin shekaru sannan kina da hankali. Ga ki marainiya, ina tausayin yanda Inna za ta aurar da ke ga mutumin da baki san waye shi ba." Buɗar bakinta sai ta ce mai ita kan ba za ta auri Dauda ba. Shi za ta aura, in ya shirya auren ta ya zo su je Bici wajen kakanninta. A ɗaura musu aure, in dai kuwa bai zo ba to za ta bar gidan Inna ta koma Bici.
Jin wannan furucin nata yasa Aminu ya amince. Siyan kayan miyar da bata je ba kenan a ranar suka dunguma bici da Aminu da Usman abokin shi da Aisha. Da ƙyar ta gane gidan kakanta, wanda a kusan shekara guda kenan da kusan rabi da suka je da mahaifinta lokacin bai rasu ba. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.